Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. A kamar yadda ake gani, tarihin fada ba zai cika ba sai an ga wannan ginin. Wannan ginin da ake gani shine gurin da ake kira fadar bege. Ba kowa ne yake zaune ba a gun. Tsohon ginin an rushe shi an sabunta ne, amma dan tarihi ya cika shi sa aka ɗauki gurin nan. Wannan guri shine shagon da 'yan fadar bege suke zaune a ciki kuma suke biyan haya. Ba kuma har fada ibar Wudil da zama ya koma Kano, shi yake biyan hayar wannan shagon 'yan fada suke zaune. Har duk wani memba na fadar bege ya yi aure ya bar nan shagon, akwai yara ƙannenmu da suka gaje mu suke zaune a ciki, su ma suka yi aure a wannan shago suka zauna suka yi rayuwarsu. Ba komai muke a ciki ba illa ɗinki da karatun addini. Wannan shine abin da yake faruwa ga wannan shago namu na fadar bege. Kamar yadda na faɗa cewa an sabunta ginin gidan ne, shi yasa aka ga wannan gini haka babu fuskar shagon. Amma dai nan shine ainihin cibiyar ƙungiyar fadar bege da take a Wudil, wanda kafin fada ya zauna da mu a nan akwai unguwar da ya zauna da su a sabuwar unguwa. To zaman bai tsaho ba, mu kuma muka ɗauko shi muka dawo nan. Shine Allah ya tabbatar har wafatinsa muke a nan, muke maulidinmu duk shekara tun yana raye har yayi wafati. Yau shekararsa 10 da wafati, ban fasa maulidi a wannan filin guri da ake gani ba. Muna addu'a Allah ya jaddada rahama a gare shi ya sa yana tare da Annabi.
Karmakallahu, Tambayar da nake so in yi shine, me asalin alaƙar wajen nan da shi fada?
To alaƙar wajen nan shine kamar yadda na faɗa, shago ne nan da matasa suke zaune. Matasan nan kuma lokacin da suka karɓo fada suka zo suka zauna da shi akan sun yarda za su yi masa ɗawainiya a matsayin yaransa. To duk mu muna ciki. To saboda haka sai ya zamana nan shine hedikwatar mu ta ƙungiyar fadar bege. Har allo ne da mu, idan an je, idan an zo an samu majalisi za a rubuta gidaje ko unguwannin da za a yi majalisi. Wanda bai samu ya zo ba, in ya taso daga makaranta ya makara, da ya zo ya kalli allo zai ga ina muka tafi majalisi zai same mu. Kuma akalla yan fadar bege wanda muke kwana a nan da wanda ba sa kwana suke kwana a gidajensu mun fi mu 50. In za a ce ma wasu sun tafi wasu sun shigo, to akalla mun kai mu 100. Dan ina da tabbacin yanzu za mu samu shortlist ɗin yan fada da yake hannunmu, in Allah da mun kai 100.
Nan gefe kamar dakali nake gani.
To wannan dakalin yawanci shi muke zama da safe idan mun fito muke yin ɗinki kuma muke sauran buƙatunmu na rayuwa. Saboda haka nan gurin da kula ne, tunda ka san duniya kullum cikewa take, da tudu ne da su waɗannan dakula. Saboda haka ƙofar shagon tana nan, akwai kuma ƙofar gidan aini tunda shago ne a cikin gida. Amma dai kar a manta cewa shago ne da fadar bege ne yake biyan hayar sa, mu kuma 'yan fada muke zaune a ciki har mu ma muka yi aure.
Idan ka ce ɗinki, ɗinki ya kasu kashi kashi. To kamar wani ɓangare kenan?
Haka yake. Ka san shi garin Wudil, Allah ya albarkace da sana'ar ɗinkin kwaɗo da linzami. Duk saurayi namiji da mace da ka sani a ƙaramar a garin Wudil to telan hannu ne, yana kwaɗo da linzami. Daga baya ma Allah ya ƙara bunƙasa abin har aikin kufta, yanzu ba saurayin da bai iya aikin kufta ba a garin Wudil.
Masha Allah, to muna godiya sosai.
Thank you very much. Alhamdulillah. Ai an yi sallah ko? Saboda na ga sai a haya ga mashin ɗinsa, na san dole suna nan kusa. Eh, shine ai shi sa na ce tun yanzu. Eh.
Ya shugaban na al'umma babu ya kai ya shugabana.
Sayyadi na so ka ya shugaban al'umma babu ya kai ya shugabana.
Farko na yi bismillah na kira sunan Allah ya yayan dukan kasala zan yabo gun annabina.
Sayyadi na so ka ya shugaban al'umma babu ya kai ya shugabana.
Ya Allah ƙara salati kun sayyadi sa'adati ani abban fati sayyadi ya shugabana.
Sayyadi na so ka ya shugaban al'umma babu ya kai ya shugabana.
Duk wani mai ƙin manzo wallahi za mu murzo kamar taliya.
A injina.
Kamar taliya.
A injina na.
Sayyadi na so
ka ya shugaban al'umma babu ya kai ya shugabana.
Idan mutum na shakka sai ya zo nan ba shakka na mai maka da mutum kamar banana sayyadi na so ka ya shugaban na al'umma babu ya kai ya Farko.
shugabana.
Shi yayin tsantsako, shi yayi wata, shi yayi rana.
Yabon manzon mu ya ƙetare dukkan
Tabbata Mustapha ɗan Amina ya wuce wasafawa da baki.
Tabbata Mustapha ɗan Amina ya wuce wasafawa da baki.
Fito mu duba Yusuf a sannu.
Hannunsa an yanke hannu.
Balle Mustapha na Aminu manya sai a kulle baki.
Tabbata Mustapha ɗan Amina ya wuce wasafawa da baki.
Manzo ba fa dogo bane ba.
Sannan ba gajere bane ba.
Shi matsakaici ne ɗan suwai ba baya yin fushi ko fatsaki.
Tabbata Mustapha ɗan Amina ya wuce wasafawa da baki.
Fito mu duba Yusuf a sannu.
Hannunsa an yanke hannu.
Balle Mustapha na Aminu manya sai a kulle baki.
Mustapha ɗan Amina ya wuce wasafawa da baki.
Kai na sa gaba manzan Allah majaramla.
Kai na sa a gaba manzon Allah mu jarramla.
Farko rabbana sarki utri ɗaya Allah.
Kai na sa a gaba manzon Allah mu jarramla.
Shi ne mutum nan da barbela.
Kai na sa a gaba manzon Allah mu jarramla.
Rabbi ƙara salatin ka ga Muhammadu Mustapha jimla.
Kai na sa a gaba manzon Allah.
Kai na sa gaba, kai na sa gaba, kallo jinjina gare ka. Ya bin Fodiyo, ya ɗan Fodiyo, ya bin Fodiyo, sai ɗan Fodiyo. Na fara da jalla Allah. Yayi bin Fodiyo, ya ɗan Fodiyo, ya ɗan Fodiyo, duk halittu du babu kamar manzo na.
Halittu babu kamar manzo na.
Anan ka na fara, Allah ya tabara, dan iko na tsara, baiti gun sanura, ɗan manzo na.
Halittu babu kamar manzo na.
Annabi ya wuce kowa, ya wuce baban kowa, Allah ya mai baiwa, ya mai baiwa, yana mai gida.
Tudu babu kamar manzo na.
Duka halittu du babu kamar manzo na. Kai be da bege, rabba ya dage, yake ban sha bege, ɗan mai gida.
Halittu babu kamar manzo na.
Ya bege, Umar fadar bege, rabu kasa ya dage, ya ce ban sha bege, ɗan abin bege Bara ne ce aluwan baki ko ba wajen da na haƙuri da ilu ara.
Na.